Kwarai kuwa, idan ba sa iyawa babu laifi a zo kansu a wai wannan addu'a kuma a shafa musu. Mun fahimta, tun hadisi ya tabbatar idan mutum ya zo kwanciya yana da kyau ya haɗa hannayensa da karanta kulhuwa da falaki da nasi, sannan ya shafa a jikinsa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yana ta'awuzi wa Hassan da Hussein, yakan yi musu addu'a, ya shafa musu, ce ina neman muku tsari da sunan Allah daga dukkan ainihin wato kambun baka da dukkan abun da ake tsoronsa. Annabi musu addu'a haka. To in kananun yara akan yi musu irin wannan addu'a, in sun fara wayo kuma a koya musu don su masu tashi a da wannan tsari din. Na alaikum salam. In kuna tare daidai kenan, ai an zo kwanciya a koya musu a haka har su haddace. A haka har su haddace, kuma a koya musu shi a karance kuma a aikace duka. Bayan an koya musu shi a karance kuma a koya musu a aikace yadda ya kamata suke yi. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Ya halatta. Mun faɗa ai a zo. Ba sai ka yi sura ba, ya inganta, ya yi insha Allah. Na Aisha ta ruwaito hadisi akan haka. Mun ji tambayansa ko? Yace rakatan alfajar ya inganta a yi su da Fatiha Fatiha kawai? Na'am, ya inganta. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. To in an ce zikiri da harshe ake yin sa ko? Ana iya yin sa, akwai wanda ake yin sa da harshe kuma da sauti, akwai wanda ake yin sa da harshe da me? Da sirri a ƙasa, abun nan. Ud'u rabbakum, da ce ya ud'u rabbaka tadarruan wa kifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal la takun min al-ghafilin. Ma'ana abin da aka fi so zikiri shine sassauta murya, amma ba a ce tunani ba. Yanzu inda za ka yi gum haka, yanzu ashirin da na yin nan na yi addu'a ne, harshe na bai motsa ba, labbai na ba su motsa ba. Mun fahimci wannan? To ban yi zikiri ba. Mun fahimci wannan? Yanzu da zan yi haka, na ce la ilaha illallah, na yi hailala, amma tunaninta na yi, ban motsa ta da harshe na ba, ban yi hailala ba, ban yi zikiri ba, tunanin zikiri na yi. Mun fahimci wannan jama'a? Akwai bambanci tsakanin tunanin abu da yinsa. Akwai bambanci tsakanin mai tunanin abu da yinsa. Wani mutum da ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam ce ka gaya mini wato ainihin aiki da zan runguma kuma mai sauƙi. Sai annabi ya ce masa harshen ka kada ya gushe yana ɗanye wajen ambaton Allah. Ashe Allah ana ambatonsa da me? Da harshe ne. Mun fahimci wannan jama'a? Yanzu da za ka ɗauko Ƙur'ani sai ka buɗe, sai kai haka, kana kallon sadarin da bakin. Na'am, ka buɗe ka kalli Ƙur'ani, ka yi nazarin Ƙur'ani, kana da wannan ladan kallon, amma ba ka yi karatu ba. Kar ka ɗauka ka yi karatu. Mun fahimta? Tunda shi Ƙur'ani kallonsa kaɗai ibada ne. Kallon da kai ɗin ka samu ladan kallo da kai. Tafakkuri in ka yi tunaninsa ka samu ladan tunanin, amma baka samu ladan karatu ba, don ba karatu kai ba. Mun fahimci wannan jama'a? Don haka kada mutum ya ruɗu ya ɗauka wai za ka riƙe abun kirge ko haka kai ka zauna leɓen ka shiru kana abun nan. Yanzu misali ka gafar da sallah, shikenan sai ka yi ruku'u, ka karanta Fatiha? A'a, baka karanta ba. Da yawa ana yin haka jama'a. Dole sai harshenka ya kaɗa ya motsa, labbanka sun motsa. Mun fahimta? A sirri kawai aka ce kana karantawa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, labbanka illa iyaka ka sirranta, shikenan ka karanta. Mun fahimci wannan jama'a? To haka duk wani zikiri kana furtawa sauti yana ƙasa, to shine kana yin wannan zikiri ɗin. Amma kai gum, harshen ka bai motsa ba, tunani kai. Akwai bambanci tsakanin zikiri da tunanin zikiri, karatun Qur'ani da tunaninsa ko kallonsa. Mun fahimci wannan jama'a? Allah ya dacar da mu. Na'am. Wa alaikum assalam.
Mutum yana me? Ok, laruran tashin fitsari. Eh, to irin wannan duk sanda ka farka, ana son idan farkawa ne na har ka tashi, sai ka ce alhamdulillah, Allahumma bismika Allahumma amutu wa ahya, shikenan. A'a, alhamdulillah allazi ahyani kai, afwan, alhamdulillah allazi ahyani bada ma amatani, shikenan, sai ka je kai uzurin ka ka dawo. Idan farkawa ne kawai kuma kai baka tashi ba, watakila garin juyawa ne, to ana son kai zikiri: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu, yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Daidai lokacin mala'ika zai ci gaba da gadin ka, zai ci gaba da tsaronka, zai ci gaba da nema maka gafara da ramar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Yawa, amma in ka farka farkawan ƙarshe ne, to shine sai ka hada da Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Mun fahimta? Yanzu ka tashi bacci kenan na ƙarshen asubahi, ka tashi watakila sulusin daren ƙarshe, za ka yi nafilolinka, za ka yi karatun ƙur'aninka, za ka yi zikirorinka da ka saba yi, istighfarinka, salatin annabi ka, hailalanka. To har kafin asuba ka farka kenan, to irin zikirin da ake so kai kenan. Mafhum? Na'am, wallahu a'lam. Na'am. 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 Eh, hannun dama aka fi so, a kai za ka kwanta. Farkon kwanciya ana son ka kwanta kan hannun dama ko? Ina ga mala ya makara, bai zo farkon darasi ba. Babu laifi. Eh, ko da misali in ka riga ka yi sunna, mu fahimta, babu kunci a addini. Idan ka riga ka yi sunna, misali ka zo kwanciya, Allah ya taimake ka kayi alwala, Allah ya taimake ka da ka zo kai bismillah ka kwanta ɓangaren dama, ka yi sunna ko? Kuma ma ka iya lankwasa hannunka, ka ɗaura kudukukinka akai, kumatunka akai, yadda manzon Allah yake yi, yadda Barra'u ya ruwaito mana. Ka yi wannan azkar duka, ko da kafin ka yi bacci sai ka ji kana buƙatan ka juya, babu laifi ka juya, ko akan bayan ka yi rairam, da sharaɗin ka kiyaye kwanciyar, za mu karanta akwai hadisai a kai, ko kuma ka kwanta ɓangaren ka na hagu, babu laifi. Amma farkon kwanciyar ya zama na mi ta dama. In son samu kuma ka daure, ka dage, ka saba bacci ɗin akan kwanciya a ɓangaren dama ɗin. Mun fahimta? In ya gagara, alal aƙal ka saba kwanciya a farkon ɓangaren dama. Farkon ka yi wannan askar ɗin ka duk ka gama. Daga ƙarshe in kan bacci ya ɗauke ka, ka ji kana buƙatan ka juya, in ka juya wannan babu laifi insha Allah ta'ala. Mafhum? Wallahu a'lam. Na'am.
Game da addu'a ɗin sabahi wal masa. Ana yin sa bayan sallar asuba ana so ya zama ana yin sa kafin sallar asuba ko bayan sallar asuba?
Bayan sallan asuba ake yi. Bayan sallan asuba ake yin shi. Mafhum? Na'am. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada akai. Kurakurai Allah ya gafarta mana. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yan uwanmu da suke ta fama, ga cameraman ɗinmu ɗayan nan shi ma ko yana can, suna ta gidan kayansu ne a shopping complex. Mun san halin da ake ciki, sai mu taya su da addu'a. Allah ya saukar da su masauki mafi alkhairi. Duk wanda suka tashi in aka tada su, Allah ya sa inda za su koma ya zama mafi alkhairi gare su. Abu ne ya zo, sai dai addu'an mafita za a yi ta no'ima ko? To Allah ya kawo mafita mafi alkhairi. Duk matsaloli da damuwoyi da ke damu mu, Allah ya yi mana, Allah ya sauƙaƙa mana. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.